Barka da zuwa tashin Al'ishara TV. Domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu, ku danna subscribe da alamar ƙararrawa.
Misalin kamar mai arziki ne, yana da manyan kamfanoni, yana da kamfanoni na shinkafa, yana da kamfanoni na siminti, yana da gidajen mayi, yana da kamfanoni na fulawa, yana da kamfanoni manya-manya. Kowane kamfani sai ya saka wakili, manajansa da zai kula da wannan kamfanin. Sai ya ce wa manajansa, idan mahaifinka ya zo, ka ba shi shinkafa buhu 10. Idan wanka ya zo, ka ba shi shinkafa buhu 5. Idan makwabcinka ya zo, ka ba shi shinkafa buhu 5. Idan wani miskini wadda bayi da shi ka gan shi, ka ba shi shinkafa buhu 3. Yanzu manaja yana da asara don ya ba da shinkafar nan? Idan ma akwai asaran, ta shafi manaja? Wallahi, wallahi, duk wadda ka gan shi da arziki, misalin kenan. Jama'a, mun fahimta? Kamar mai arziki ne da yake da gidajen mayi, sai ya ce wa manajan kowane gidan mai, idan mahaifinka ya zo, ka zuba mishi lita 10 a motarsa ko a mashin ɗinsa. Idan ƙaninka ya zo, ka zuba mai lita 5. Idan makwabcinka ya zo, ka zuba mai lita 5. Idan ka ga wani ɗan acaɓa da ba shi da galifu, ka zuba mishi lita 5. Idan ka ga wani maraya, a zuba mishi lita 10. Don Allah, in tun fitowar rana har faɗuwarta wannan manajan yana ba da wannan man, yana da asara? Mansa ne? Jama'a, mun fahimta? Wallahi tallahi, in kana da wadata, kai sauri ka amfani wannan daman. Dukiyar ba taka bace. Mai dukiyar ne ya ce ka yi abu kaza, ka yi abu kaza, ka yi abu kaza. In ka ƙi, Alhaji, za ka zo ka yi nadama. Jama'a, mun fahimta? Wannan manaja in zai raba dukkan abin da mai arzikin ya bashi, yana da faɗuwa a ciki? To bare shi wannan da ya sanya wannan manajan, shi mai arzikin, shi nashi baya karewa. Jama'a, mun fahimta? Kuma abin da zai baka mamaki, wannan manaja da wannan mai arziki ya ce mishi, ka raba buhuhunan shinkafa ma waɗannan nau'i da na ambata maka, ko duk wanda ya zo gidan mai ka ba shi lita kaza. Misalin da Allah ya yi don ya ma wa manaja gata, sai ya ce idan sayar da man za a yi, duk ₦100 idan ka yi, kai manaja kana da ₦1 naka. Amma waɗanda na ce ka ba su nan, duk wadda ka ba shi man ₦100, zan biya ka ₦700. Wallahi lissafin kenan. Manaja yana da faɗuwa?
Zumunci. Na farko, yanzu mutane sun mai da zumunci ya zama siyasa da kuma wato kwaɗayi da rowa kenan. Shine mutane ba za su zo su yi maka zumunci ba sai in kana da shi, sai su nuna sun san ka. In ko ba ka da hali, ba wanda zai nuna ma ya san ka, bare ma ya yi da kai. To wannan halin shi ya jefa mu cikin tagayyara a yau ta lalacewan zumunci, wanda da ba haka ba ne. Da duk yadda za a yi, ko biki za a yi da za a yi hidima, to kowaye a dangi sai ya sani. Jama'a, an fahimci abin da kyau? To mu dama zumuncin iyayenmu ba ma batun maganan sai na jini ma kawai ba, a'a, gari kawai in aka hada, to ana ganin ka mai yan uwa ne. Ina mai tabbatar maka zumunci ne iyayenmu. Mu yanzu akwai wanda mahaifinmu ke zumunci da ita, ana ɗaukan ta a matsayin yashi ce, amma ba mu taɓa sani cewa ba yashi ba ne ta jini sai bayan rasuwansa. Amma yana raye ba wanda ya gane cewa ba yashi ba ne, an ɗauka kawai yashi ne ta jini, amma wai ashe kawai ya ce ta gari ɗaya. Kuma har gobe muna ce mata yayar babanmu, goggo kenan.
Amma kuma ba su da alaƙa ta wa. Amma malam, in ka ga yadda ake ko zumuncin na 'yan uwan jinin sai haka. Saboda kaga mu ɗin ai mun taso mun gansu a haka, ba mu taɓa zaton cewa ba su da alaƙa da jini ba sai bayan rasuwansa. To kaga su da suke dawa da gaske kenan. Amma mu yanzu duk wanda zai zumunci da kai sai in kana da wani abu, ma'ana sai yana buƙatan abu a wajenka zai yi wa zai zumunci da kai, sai a nuna an san ka, ai wane ne. Kun fahimta abin ai? Ga wani na a kusa da shi, ɗan uwansa ne, ya ma fi ka, ya fi kusanci da wancan ɗin sama da kai, ba zai zumunci da kai ba da shi zai, ba zai zumunci da shi ba, da kai zai yi, saboda wancan ɗin ba da abin hannu, kai kana da shi. Ya ka zumunci ya lalata. Ma'ana zumuncin yanzu ya zama 'yar son kai ne, lalacewanta ya wuce yadda kake tunani. Ba ka cin jiyawa na ɗan uwana ne. Wannan san ran da ya shigo cikin mu, to shi ya haifar da komai ya dagule. Sai ya zamana cewa duk wanda ma kake tunanin zai zumunci da kai, kai ka san ba da Allah ba ne, saboda kana da shi. Inda ba ka da shi kuma bai san ka ba, bai san ma Allah ya ruwanka ba. Haka muke rayuwa. To ya za Allah ta'ala ya juye mu da idan rahama bayan mun tuzarta abin da yake so cikin lamarinsa? Akwai hadisai da dama game da haka. Akwai hadisin Jubair bin Mut'im inda ya ruwaito ya ce annahu sami'a Umar bin Khattab, ya ce ya ji Umar dan Khattab ya kulu alal minbar, yana fada akan minbari, yana cewa ta'allamu ansabakum, kusan dangunan ku, inji Umar, summa silu arhamakum, sannan ku zada zumuncin ku. Wallahi, sai Umar ya ce ina rantse muku da Allah, innahu la yakunu bainar rajul wa baina akhihi shay'un, zai iya yiwuwa a samu shi'umci tsakanin wani da ɗan uwansa, a samu misunderstanding kenan ko mas'ala kenan. Yace walau ya alamu allazi bainahu wa bainahu min dakhilatir rahim, da a ce wanda kai samu matsala da shi da ka san zumuncin da ke tsakaninku, la auza'ahu zalika an intihaki, da hakan ya bashi kariya ko ya hana shi wajen keta haddin ɗan uwan nasa. Ma'ana yana nufin zaka iya keta haddin wani baka san ɗan uwanka ba ne, saboda baka san shi, baka san kuna da alaka ba. Nawa kuma yanzu abin da kyau ba shine har ake yi irin wannan ba, kaga kun ma sha nono ɗaya da mace, har a je wani guri ma ka zo ka aure ta baka san cewa yar uwarka bace. Duk irin wannan rashin sani yanzu ga mutane nawa ne suka sai yanzu mutane game da rashin zumunci ma fata da iyayensu ba sa zumunci yanzu. Iyayensu da suka haife su ba sa zumunci. Mutum sai ya baro Kano ya taho nan Abuja, ya baro Katsina ya taho nan Abuja, ko ya je Lagos. Sai ka ga tsakanin shi wai da ganin iyayensu sun kai shekara 2 ko shekara 3, iyayensa ba su sa shi a ido ba. Jama'a, kun fahimci abin da kyau? Zumunci hatta da iyayen da suka haifi mutum yana yanke zumunta da su. Yo idan mutum zai yanke zumunci da yan wasa kawai bala'i ya biyo ba, ina ga iyayensa. Jama'a, kun fahimci abin da kyau? Kai, hakkin iyayenka ya wuce yadda ake tunani game da zumuncinsu. Ko ba za ka ba su ko su ba su ji numfashinka wani abu ne. Nan fa an taɓa samun wani fa a garin nan jama'a, mahaifiyarsa, rabon shi da mahaifiyarsa ya kai shekara 2 zuwa 3 zuwa 4 ma zan ce. Ya shekara wajen 4 a Abuja, bai sa mahaifiyar shi bata sa shi a ido ba. Mahaifiyar ta ba ta damu ɗanta ya guje ta. Waya kawai ta kira abokin a waya, ta ce dan Allah ya ba mu wannan yaron nata kawai ta ji muryar shi ta tabbatar yana lafiya yana raye kawai. Yaron yake an san waya. Ka duba ka gani. Inda za ka zo ka lissafa ire-irensu suna da yawa. So kaga wanda ya yanke zumunci tsakanin shi da iyayen shi, to ina wani dan uwa kuma? Kuma duk inda zaka je a duniya in wata matsala ya same ka, na farko abin da ake fara cewa ina yan uwansa. Ko ba haka ba? Ko mutuwa kai, kafin a ce ina yan uwansa musulmai, sai a ce ina yan uwansa wa? Na jini. Su ne ake buƙata don su san dan uwansu ya mutu.
Mas'ala ka samu, hatsari kai, baka da lafiya ne, sai a ce ina yan uwansa suke. To wani bai da yan uwa, ya watsar da su, ya raba zumunci tsakaninsa da shi, ya tafi Lagos, ya tafi Akwa Ibom. Shi yasa suke ganin wulakanci kala kala. Wallahi duk bala'in da yake samu mutanenmu na arewa a kudu, wallahi daga cikin bala'in akwai yanke zumunta. Allah baya bar mutum haka kawai ba, Allah baya jeho fitina haka. Yasa ga sanan duk suna can amma wulaƙanta suke. Da yawan su in sun je ba sa zumunci, ba sa zumunci tsakanin iyayensu. Jama'a, an bayyance abin da kyau? Saboda haka wannan shine abin da hadisi yake nuna mana. Umar ya ce ta iya wa akwai tsakaninku akwai uwantaka, a samu matsala. Ibn Abbas kuma yake cewa i'rafu ansabakum tasilu arhamakum, ku san danginku, ku sada zumuncin, fa innahu la.